Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na biyu na marubuciya Khaleesat Haiydar. Mira na zaune a falo tana danna wayarta wajen ƙarfe 5:30 na yammacin ranar. Aka buɗe ƙofar falon, tana ɗaga kai ta ga Hajja ce ta shigo da sallama rataye da jakarta. Miƙewa ta yi ta nufe ta tana murmushi, ta amshi jakar ta ce, "Hajja, sannu da zuwa." Hajja ta ce, "Yauwa Mira, kwana biyu shiru baki je min ba. Ko duk karatun ne?" Mira ta ce, "Dama wannan ƙarshen satin nake son zan je insha Allah Hajja." Hajja ta ce, "To Allah ya kai mu, ina amminki?" Mira ta ce, "Tana ɗaki, bari in mata magana." Daga haka ta tafi sama ɗakin Ammi. Hajja ta zauna a falo tana gyara mayafin gyalenta. Ba a ɗau lokaci ba Ammi ta sauko tana ma mahaifiyarta sannu da zuwa. Hajja ta ce, "Yauwa, sannu ya gida da yaran?" Ammi ta ce, "Alhamdulillah." Mira ta tafi ta ɗauko ma Hajja ruwa. Ammi na kallon Hajja ta ce, "Ba ku zo tare da Badiyan ba, ko ba ta dawo daga bicin ba har yanzu?" Hajja ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wace Badiya? Badiyar da ta zama abar tsoro Hajara. Dalilin zuwa na kenan ma yanzu haka." Ammi da sai da gabanta ya faɗi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuma ta yi Hajja?" "Ai da kin kira ni ma na je, ba sai kin taho da yamman nan ba Hajja." Hajja dai ta sauke ajiyar zuciya, ba ta ce komai ba, tana bin Mira da kallo har sai da ta ajiye mata abincin da ta ɗebo mata. Hajja ta ce, "Ai da baki zubo min abinci ba ma, a ƙoshe nake Mira." Mira ta yi murmushi ta ce, "A ki dai ci ko kaɗan ne Hajja." Daga haka ta bar musu falon ta wuce sama. Ammi dai sai kallon Hajja take tana jiran jin me Badiyan ta kuma yi. Lamarin Badiya na damunta don iya bakin ƙoƙarinsu suke yi a kanta, amma abu sai gaba yake. Dama tun da Mira ta zo ta sanar mata zuwan Hajja ta san ba lafiya ba. Don Hajja sai ta yi shekara ma idan ba wani dalili mai girma ba, ba za ta zo musu gidan ba. Hajja ta ƙara sauke ajiyar zuciya ta labarta ma Ammi yadda suka yi da Badiya ɗazu da safe. Shiru Ammi ta yi tana kallon Hajja da mamaki sosai, gaba ɗaya ta ma rasa abin da za ta ce, tsabar yadda lamarin ya birkita mata lissafi. Hajja na girgiza kai ta ce, "Yanzu da za ki bi ni mu koma gida sai kin ga abin ba kyau. Tana can ta cika gida da kuka har sai da mai gadi ya kasa haƙuri. Ya leƙo yana tambayar ko lafiya? Sai na ce masa ba ta jin daɗi ne. Har zuba mata abinci na yi, na kai mata ɗaki, wai duk don in fita haƙƙinta, amma wallahi ba ta ci ba. Abin ya ishe ni na rasa yadda zan yi, shi ne na ce bari in zo, ko haɗa ni da Mahir, ko haɗa ni da Mahir za ki yi mu koma, ya zane ‘yar banza. Dan na ce Usman sai ya iya ji mata ciwo." Ita dai Ammi ta kasa cewa komai. Can dai ta ɗauke idonta daga kallon Hajja. Hajja ta ce, "Ba shiru zaki ba Hajara, idan ba ke ɗin ba, wa zan je in tunkara da wannan maganar?" Ammi ta sauke ajiyar zuciya cikin sanyin murya ta ce, "Ai da zai yarda shi bawan Allah, da sai a yi auren da ita kawai Hajja. In dai hakan zai sa hankalinta ya kwanta, ita kuma Mira ta yi haƙuri, Allah ya fiddo mata da wani." Hajja ta haɗe rai ta ce, "Amma ban san baki da hankali ba Ammi. In zo neman mafita gunki, ki danƙaro min wannan magana ba daɗin ji haka. Ce miki aka yi abin da na zo ki gaya min kenan? Wato ina ma goyon bayan taɓarar da Badiya ta yi kenan. Ni za ki yanko ma lafiyayyar baƙar magana haka?" Da sauri Ammi ta ce, "A wallahi ba haka nake nufi ba Hajja, ba ki fahimce ni ba ne." Hajja ta katse ta ta ce, "To bari ki ji, ba komai ya sa na zo na same ki na gaya miki ba, sai don a yi ma lamarin tufkar hanci tun wuri, a taka mata birki ta dawo hayyacinta. In ma akwai wani abu da ke damunta a kanta ne, sai a nemo mai magani ya cire mata. Amma ta yaya za ki furucin cewar Mira ta haƙura ta bar mata? Ina ruwan Mira da ƙatuwa Badiya kuma? Shi yaron dama ita ya ce yake so, da za ki ce haka? Haba da Allah." Ammi ta yi murmushi ta ce, "To me zan ce Hajja? Yanda fa Mira take ‘yata, haka Badiya ma ‘yata ce.
Abin da zan so wa Mira shi zan so mata. Hajja ta ce ƙwarai kuwa ‘yarki ce, dan ke kika sha mama kika sakar ma uwarta, kuma yau na san da Rukayya na da rai ai Badiya ba ta isa ba. Sai kuma Hajja ta fara matsa ƙwalla ta ce, to duk mutuwa ce ta ja hakan, ke kuma idan kina cewa Mira ta haƙura, gani nake kamar kin mayar da Badiya bare ne. Dan da ‘yarki ce ai za ki mata hukuncin da ya kamata ki taka mata birki, ba za ki yi wannan furucin ba. Banda lalacewar zamani, yaushe ma za ki ce haka, ai hukunta ta ya dace ki yi, don wannan babban kuskure ne. Ami ta ce ki yi haƙuri Hajja, ki bari Mahiru ya kusa shigowa yanzu, sai ku tafi gidan tare. Hajja ta ce to ya dai fi, idan kuwa ba haka ba, ni sai in ce ta tattara ta koma can wajen dangin ubanta a Bicin, ba zan iya wahala ba. Kai ba ma Rukayya ba, hatta ubanta da a ce yana da rai yau, da sai ta gane kuranta. To mutuwa ce mai tonon asiri, sai dai mu ce Allah ya gafarta musu. A hankali Ammi ta ce amin. Ammi ta miƙe ta ce mu je sama ki yi alwala, magariba ta gabato. Hajja ta ce a gaskiya son samu ne, ni ba na son Mamuda ya dawo ya same ni a gidan nan. Bari in sallah a nan. Mahir ɗin na shigowa mu tafi kawai. Duk yadda Ammi ta yi da Hajja ba ta yarda ta hau sama ba, ta shiga banɗaki. Banɗakin da ke falo ta shiga ta yi alwala. Hajja na zaune saman dadduma, Ammi da Mira na kicin. Ammi na haɗo ma Hajja abinci. Mahir ya shigo gidan da sallama. Miƙewa Hajja ta yi da sauri ta ce, yauwa ɗan albarka mu tafi, ka kai ni gida, dama kai nake jira tun ɗazu. Mahir ya ce ikon Allah, yaushe kika zo Hajjaju? Hajja ta ce ban jima ba, mu tafi kawai, dare ya yi, kar Mamuda ya dawo ya same ni. Bata jira cewarsa ba ta nufi ƙofa da jakarta a hannu. Ammi ta leƙo falon ta ce don Allah Hajja ki tsaya ki ci abinci, gashi nan yanzu zan kawo. Shi fa Alhaji sai 9 zai shigo, yau ya tafi ɗaukan karatu. Hajja ta ce ban da lalura tsohuwa kamar ni, mai zan fito yi war haka, ina galantoyi a titi. Ko wacce tsohuwa na killace a gida Ammi, haba. Kawai in an yi niyyar bani abinci a zuba min ko a leda ne, in tafi gida da shi, Allah ya amfana. Ammi ta san ko me za ta ce ma Hajja ba za ta iya tilasta ta ta ci abincin ba. Hakan ya sa ta bari a juye miki a kula Hajja. Mira ta ce Hajja zan raka ki sai mu dawo tare da Yaya Mahir tunda shi zai kai ki. Hajja ta juya ta kalle ta. Ammi ta yi saurin cewa a'a ba za ki je ba. Ba ki ganin dare ya yi? Hajja ta ce ƙyale ta mu je kawai sai su dawo tare. Abin da a mota za su kai ni su dawo? Amina kallon Mira ta ce tafi ki juya abincin a kula. Mira ta koma kicin. Ammi ta nufi inda Hajja take ta ce Hajja da dai kin bari. Na ji ta ce ran sati za ta je gaishe ki ai. Hajja ta yi wani murmushi ta ce na san kin faɗa haka ne saboda Badiya ko? Amma kin manta ni babba ce Ammi. Ai ba zan ma Mahir magana a gaban Mira ba tunda ta ce za ta, ki bar ta kawai mu je ba komai. Mahir da ke kallon su ya ce mi Badiyar ta yi? Hajja ta ce ka bari mu je gida sai in maka bayanin komai. Ƙarfe 8 da 'yan mintuna Mahir ya isa gidan Hajja. Mira da ke zaune gaban motar ta sauko ta buɗe ma Hajja backseat sannan ta ɗau abincin suka wuce cikin gida. A nan falon ta ajiye woma ɗin ta zauna. Hajja ta ja Mahir zuwa ɗakinta don ta yi masa bayanin abin da ya faru ɗazu da safe tsakaninta da Badiya. Hajja ta ƙara da yin ƙasa da murya ta ce, kaga ai ta ƙi fitowa daga wa'yanda ma suka shigo gidan, ko da ɓarayi ne kuma, sai dai su yi abin da za su yi. Kuma tana nan ɗakin har yanzu ga takalmanta can bakin ƙofa. Don haka ni ban san kan komai ba, ban san me ya shiga kanta ba. Hankali na ya yi mugun tashi mai babban suna. Mahir gaba ɗaya ya kasa magana ya dinga kallon kakar tashi. Wato iskancin yarinyar nan gaba ma yake ƙarawa maimakon ya ragu. Hajja ta yi narai-narai da idanu ta ce, to ai ba shiru za ka yi ba Mahir. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce amma Hajja bai kamata ki bari Mira ta biyo mu gidan nan ba ai. Hajja ta ɗaga hannu ta ce, A'a, to kai da uwarka kawai akwai munafurci a lamarinku gaskiya. Ni fa wallahi duk ɗaya kowa da kowa yake a gona, babu abin da ya isa ya lalata mana zumunci. Don me za ku dinga abubuwa haka kamar Badiya da Mira ba bare ne su? Mahir ya miƙe ya fita daga ɗakin ya buɗe ƙofar ɗakin Badiya. Ta juya ta kalle shi daga kwancen da take, lokaci ɗaya ta kau da kai tana gyara kwanciyarta. Ya shiga ɗakin ya kulle ya ce, "Ke dama rashin hankalin naki da rashin tunani ya kai haka?" Badiya ta wani murtuke fuska ta ƙi cewa komai. Ya gyaɗa kai ya ce, "Zan yi maganinki, Allah ya kai mu gobe." Daga haka ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da wani harara sai kuma ta ja tsaki. Sallama kai ya yi wa Hajji ya ce, "Sai gobe zai dawo." A hankali Hajji ta ce, "To Allah ya kai mu." Ya yi hakan ne don baya son Mira ta fahimci komai, don ƙiris ya rage ya cire belt ya zane Badiya a ɗakin, barin yadda ta wani juya masa baya saboda rainin wayo. Mira ta shiga ɗakin Hajji don mata sallama bayan da Mahir ya fito. Hajji ta ce, "To Mira, Allah ya kai mu ran Asabar ɗin, ina nan ina zuba ido." Mira ta ce, "Insha Allah. Na leƙa ɗakin Anti Badiya ɗazu na ga kamar bacci take. Idan ta shiga, ki ce ina gaishe ta." Hajji ta ce, "To zan gaya mata, sai da safe." Suna barin compound ɗin Mira na kallon yayan nata da ke driving ta ce, "Yaya, komai daidai yake kuwa?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kamar me?" Ta ɗan buɗe ido ta ce, "Kawai dai na ga kamar wani abu. Kamar na yi wa Anti Badiya wani laifin ko kuma ita ta yi." Ya ce, "Ai da kin shiga ɗakin kin tambaye ta." Mira ta zaro ido ta ce, "Tab." Ya kawar da zancen ta hanyar cewa, "Yanzu dai wasa-wasa nan da ƙasa da sati 5 za ki bar mana, za ki bar mu ko?" Maraice masa ta yi ta ce, "Ni ba na son kana ce min haka yaya." Ya ‘yar dariya ya ce, "To ma wai su waye ƙawayen amaryar da ke? Ke da ba ki da wasu ƙawaye?" Murmushi kawai ta yi ba ta ce mai komai ba. Ya ce, "Ko Badiya ce?" Nan ma dai murmushi ta yi ta ce, "Wannan ai babbar yayata ce ko?" Ya ce, "Amma Musharraf ɗin ya san Badiya ne?" Mira ta kalle shi sai kuma ta ce, "Muna department ɗaya, kuma ai dole zai san ta. Bayan haka ma kuma shi ne level coordinator ɗinmu." Mahir ya ce, "Ok, suna mutunci saboda ke kenan?" Mira ta langabar da kai ta ce, "Gaskiya ba dai sosai ba. Ai shi ka san bai fiye magana da mutane a department ɗin ba, musamman ma mata. Sau biyu kawai yake zuwa a sati, ranar Monday da kuma Talata." Mahir ya ce, "Amma tana zuwa ofis ɗin shi gaishe shi tunda ai cousin ɗinta yake so." Mira ta yi murmushi ta girgiza masa kai ta ce, "Ba a shiga ofis ɗinsa haka nan, sai dai class rep ko kuma assistant monitor ko kuma idan shi ya kira ka." Mahir bai sake ce mata komai ba, don dama so yake ya fahimci wani abu. Bayan 'yan mintuna kaɗan Mira ta ce, "Yaya, nan ne hanyar gidansa Anti Hasina ko?" Mahir ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh." Ta ce, "To don Allah mu biya mana in gaishe ta tun da dai ta dawo. Ka san ni ban taɓa ganin ta ba, sai dai mu yi magana ta waya kawai." Ya ce, "Eh, saboda tana makaranta a Abuja, amma a yanzu ta gama. Ranar Juma'a insha Allah zan kawo ta gida ta gaida Ammi, za ki ganta a fili." Mira ta marairaice ta ce, "Don Allah yaya, ƙila za ta ji daɗi idan ta ganni yanzu." Mira ta marairaice ta ce, "Don Allah yaya, za ta ji daɗi idan ta ganni yanzu." Ya kalle ta ya ce, "Ban huta ba, daga wajen aiki nake." Ta kai hancinta jikinsa tana jin ƙamshi ta lumshe ido ta ce, "Wallahi ƙamshi kake kamar yanzu kai wanka yaya. Kuma kana ƙamshi mai daɗi." Dariya ya yi ta langabar masa da kai ta ce, "Please yaya." Ya ce, "Okay, bari in kira ta." Ɗaukar wayar sai ya yi dialing number budurwar tashi ya yi. Cikin 'yan sakanni kuwa ta ɗaga. Ya ce, "Ya kike?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "To me zan taho miki da shi? Ina hanya." Ta ce, "Da gaske? Amma ka ce sai gobe." Ya ce, "Na ji ina son ki ne shi yasa."
Ta yi murmushi ta ce, "To ba sai ka kawo min komai ba dear. Ka manta ka ce gobe za mu je shopping?" Ya ce, "Da gaske? Cikin 'yan mintuna za ki gani insha Allah." Ta ce, "To Allah ya kawo ka, my love." Yana katse wayar Mira ta kalle shi ta ce, "Ni dai ina son muryarta." Murmushi Mahir ya ce, "Ai na ƙanwata ya fi nata daɗi." Mira ta washe haƙora tana jin farin ciki. Cikin minti 15 suka iso ƙofar gidan su Hasina. Mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga ƙaton compound ɗin ya yi parking, sannan ya kira ta a waya. Tana ɗagawa ya ce yana parking lot. Ta ce, "Oh, wai ba za ka shigo ba baby? Gashi gashi har na ajiye maka fruit a falo." Ya ce, "Ba zan ɓata lokaci ba. Kawai zuwa ne in ganki in wuce, ba daɗewa zan yi ba." A hankali ta ce, "To gani nan fitowa baby." Bayan wani lokaci sai ga ta ta fito. Mira ta dinga kallon dressing ɗin da ta yi na ƙananan kaya da suka yi mata kyau sosai. Banda a hoto ba ta taɓa ganin ta ba sai yau. Shi kansa Mahir kallonta yake daga cikin motar har ta ƙaraso. Tana isowa kuma ta buɗe seat ɗin gaba. Turus tai tana kallon Mira. Mira ta sakar mata murmushi ta sauko daga motar ta ce, "Dama ni ce nake son gaishe ki anty." Daga sama har ƙasa Hasina ke kallonta. Mahir ya saurin gabatar da Mira ya ce, "Ƙanwata ce Mira, kuna gaisawa a waya. Kuma kin santa a hoto ai. Ko baki gane ta ba?" Hasina na gyara ɗan gyalen wuyanta ta juya ido ta ce, "Oh, na gani na gane." Mira ta sauke kanta ta ce, "Ina yini anty?" Hasina ta koma gefe ta tsaya jikin motar tana taunar cingam ɗin bakinta ta ce, "Lafiya lau." Mahir ya sauko daga motar, ya zagayo yana kallon Hasina ya ce, "Daga gidan kakarmu muke, shi ne ta dage sai na kawo ta ta gaishe ki." Hasina ta yi murmushi wanda iyakarsa laɓɓanta ta ce, "Na ji daɗi sosai." Ita dai Mira na tsaye, ba ta sake cewa komai ba. Mahir ya ce, "To shi kenan, sai na shigo goben." Hasina ta ce, "To Allah ya kai mu. Na tura maka saƙo ta WhatsApp ɗazu." Ya ce zai duba. Ya kalli Mira ya ce, "Shigo mota mu tafi." Mira ta kalli Hasina ta ce, "Anty, sai da safe." Hasina ta ce, "Yauwa." Daga haka ta shiga motar. Mahir ya zagaya shiga motar shi ma. Tuna Hasina ta juya ta nufi cikin gida babu wani ƙwaƙƙwaran sallama. Bayan sun bar layin Mahir na kallon Mira da ta yi shiru ya ce, "Kina buƙatar wani abu?" Girgiza kai tai ba tare da ta kalle shi ba. A wajen siyar da fruit ya tsaya ya siya ma Ammi fruit sannan suka kama hanyar gida. Yana fakin a compound Mira ta sauka daga cikin motar riƙe da ledar fruit ɗin ta wuce cikin gida. Ɗaukan wayar sai ya shiga kiran Hasina. Tana ɗagawa ya ce, "Hasina, me yasa kika yi min haka a gaban ƙanwata? Ko kin zata bare ce ita? Me yake shiga kanki ne haba da Allah? ‘Yar uwar tawa? Ina son ta fiye da komai da kike tunani. Bana wasa da ita akan kowane lamari. Me yasa za ki yi wa treating ɗin ƙanwata haka?" Hasina da ke sauraron sa ta ce, "Oh, ai ni na zata cousin ɗinka ce. Sai bayan kun tafi na tuna. Ashe ita ce last born ɗinku ko ita ce auta." Cikin tafasa da zuciya ya ce, "Ita kuma Badiya da kike ƙawance da ita, wace ce a wajena?" Ta ce, "Haba mana please Mahir. Ina da ƙwaƙƙwaran dalili fa. Ina da ƙwaƙƙwaran dalili na. Me yasa kake ɗaga min murya akan ƙanwarka? Badiya ai ƙawata ce, mun yi makaranta tare a Kano. Kuma 'yar ajinmu ce, haba da Allah, na san Badiya kafin in san ka. Ban ma ta banda ma ta ƙi karatu ai da yanzu ita ma ta kammala masters ɗinta kamar yadda." Cikin ɗaga murya ya dakatar da ita ya ce, "Dole in gaya miki ban ji daɗin yadda kika yi wa ƙanwata ba Hasina." Hasina ta ce, "Wai tun ba yi auren ba ma ƙanwarka ta fara haɗa mu kenan kake nufi ko me? So kake in doka tsalle da na ganta in fara ihu ko ya kake so na yi?" Katse wayarsa kawai ya yi jinginar da kansa da kujerar mota yana ƙoƙarin ya danni kanshi. Har cikin ransa yake jin zai iya haƙura da auren Hasina duk da bikin nasu Bai wuce saura wata 2 ba, don babban ɓacin ransa a duniya a taɓa Mira. Mira na zaune a gefen gado a ɗakinta tana karatu. Ba ta wani handout ne a gabanta, sai aka buɗe ƙofar ɗakin. Ɗaga kai tai tana duban wanda ya shigo. Mahir ya sallama ya shigo cikin ɗakin, ya tsaya daga bakin ƙofa. Mira ta kalli agogo ta ce, "Yaya, baka kwanta da wuri ba yau?" Ya ce, "Eh, ina fatan dai baki yi fushi a kan halin Hasina ba." Mira ta ware ido, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "O, wannan ai ba komai, ba ta yi min komai ba yaya. Kawai dai ba ta yi expecting ɗina ba ne, shi yasa hakan, ba komai ba ne." Ya ce, "Da wane lokaci kuke da lecture gobe?" Ta ce, "Ƙarfe 8 insha Allah." Ya ce, "Allah ya kai mu." Daga haka ya juya ya fita daga ɗakin. Sai kulle mata ƙofar ta ce, "Good night." Ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Kulle mata ɗakin yayi, ta ci gaba da karatun da take. Washe gari har Mira ta gama shiryawa za ta tafi makaranta, ba ta ga Amma ba, wanda ba ta saba ganin hakan ba. Mai aiki kaɗai ce a kicin ɗin tana haɗa breakfast, hakan ya sa ta tafi har ɓangaren ɗakin Ammi ta yi sallama bakin ƙofa. Sai da Ammi ta amsa mata sannan ta buɗe ƙofar ta shiga. Kwance ta ga Ammi saman gado, ta karasa da sauri ta zauna gefenta ta ce, "Ammi, ko baki da lafiya ne?" Ammi ta miƙe zaune ta ce, "Eh, na ɗan yi zazzaɓi ne cikin dare, amma da sauƙi." Da damuwa Mira ta kai hannu jikinta ta ce, "Baki sha magani ba kuma?" Ammi ta ce, "A'a, abbanku ya ma Mahir magana tun cikin dare, ya ban magani na sha. Ai na ma ji sauƙi, alhamdulillah." Mira ta shiru tana kallonta. Da damuwa sosai ta ce, "Ammi, gaba ɗaya fa gajiye kike, na ga kamar kina cikin damuwa." Ammi ta cire duvet ɗin jikinta tana kallon agogon da ke nuna ƙarfe 7:30 ta ce, "Ki tashi ki tafi, kar ki makara, Mira." Mira ta girgiza mata kai a hankali ta ce, "A ni ba zan je makarantar ba Ammi, zan zauna in kula da ke. Ina maganin da yaya Mahir ɗin ya baki na gani?" Ammi ta ce, "Ba na son shashanci, na ce miki na ji sauƙi, ki tashi ki yi tafiyarki." Mira ta marairaice mata ta ce, "Allah Ammi, ba zan iya tafiya in bar ki ba, don Allah ki bari gobe zan je, yanzu ki gaya min inda yake miki ciwo." Ammi ta ce, "Kin san dai abbanku ya fito ɗakinsa ya ganki ba ki je makaranta ba, zai miki faɗa ko?" Mira ta ce, "Zan ce masa ba ni da lectures yau, don Allah ki gaya min yadda kike ji yanzu." Ammi ta ce, "Ba abin da nake ji kuma babu inda yake min ciwo, kawai bacci nake so in yi sosai." Mira ta ce, "Bari in kawo miki shayi ki sha, sai ki sake shan magani ki kwanta." Bata jira cewar Ammi ba ta nufi ƙofa. Ammi ta bi ta da kallo har ta fita, lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta, ta koma a hankali ta kwanta, tana ƙoƙari ta riƙe kanta amma ta kasa. Dole ta yi ƙoƙarin tattaro ƙwarin gwiwa kafin Mira ta dawo ɗakin. Ba ɗau lokaci ba sai ga ta da kofin shayi, sai kuma da ta tabbatar Ammi ta sha kafin ta fara duba magungunan da ta gani a gaban Miro. Ta ajiye wani daga ciki ta ce, "Ba za ki sha wannan ba." Mahir ne shigo ɗakin yana kallon ta ya ce, "Ba za ta sha wanne ba?" Mira ta juya ta kalle shi ta ce, "Analgesic ne." Ya ce, "To sannu Antinas da tafi dakta." Mira ta yi murmushi ta ce, "Ni dai ban ce na fi ka ba." Ya ƙaraso ya duka gaban Ammi ya ce, "Ya jikin Ammi?" Ammi na kallon shi ta ce, "Alhamdulillah, na ji sauƙi." Ya ce, "To Allah ya ƙara lafiya." A hankali Ammi ta ce, "Amin." Kallon Mira ya ce, "Ke ba 8 kika ce kina da lectures ba?" Mira ta ce, "Ina kwana yaya?" Ya ce, "Lafiya lau." Ta miƙa ma Ammi maganin hannunta da ruwa a glass cup. Bayan Ammi ta sha maganin, Mahir ya miƙe ya fita. A hankali Ammi ta ce, "Mira, tashi ki je ya aje ki a makaranta." Mira ta girgiza kai, ta ɗau kofin shayin da Ammi ta rage ta ce, "Zan zauna tare da ke, na sai na tabbatar kin samu lafiya. Ba zan iya tafiya in bar ki haka ba lafiya ba." Daga haka ta fita da kofin da Ammi ta sha shayi zuwa kicin. Ta ajiye kofin a sink tana kallon Usman da ke haɗa kofi a kicin ɗin ta ce, "Ina kwana yaya?" Ya ce, "Lafiya." Juyawa ta ta fita ta koma wajen Ammi.
Hasina ta shigo bedroom ɗinta riƙe da tire ɗin lemo da cupcakes. Da cupcakes ta ajiye tana kallon Badiya da ke zaune ta yi tagumi ta ce, Ke ba a ganin ki sai ba a ganin ki sai idan abu ya sha miki kai. Yau sati na nawa da dawowa Kano, amma ko sau ɗaya baki taɓa zuwa kin zo inda nake ba. Badiya ta ɗaga kai tana kallon ta tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ina cikin tashin hankali Hasina, kuma ba ni da wanda zan gaya ma da ya wuce ki." Hasina ta zauna ta ce, "Allah ya raba mu da tashin hankali, gaya min menene yake damun ki ƙawata." Badiya ta ce, "Ina wannan lecturer namu da nake baki labari?" Hasina ta juya ido ta ce, "Ke samarin naki ai yawa ne da su, wanne a ciki?" Badiya ta ce, "Level coordinator ɗinmu mana. Yawanci yanzu ai labarinsa nake maki a chat." Hasina ta ce, "Oh, wannan wanda kika ce kike karanta? Wanda kika ce kike karanta a whole textbook a library saboda course ɗin shi." Badiya ta ce, "Allah ya miki albarka shi fa." Hasina ta dakatar da ita ta ce, "Bari dai in fara baki nawa labarin. Ba jiya sai ga Mahir ya zo nan da wannan cousin ɗin naki bayan magariba ba? Ni fa dama tun ma ban ganta a fili ba, na ji bata min ba. Ko gaishe ni za ta yi a waya idan Mahir ya bata, da ƙyar nake amsawa. Haka kawai na ji na tsane ta. Sannan na lura ya fi son ta, yana ji da ita. Magana ɗaya biyu sai ya sako ta, ya yi misali da ita. Daga haɗuwar mu jiya da ita fa, har sai da muka samu matsala da Mahir a kanta. To in gaya miki, tun jiya rabon da Mahir ya kira wayata a kan ban doka tsalle da na ganta ba. Har yanzu na kasa daina mamaki. Wai Mahir ne zai iya yini ɗaya cir ya ƙi kira na, abin da bai taɓa min ba tun muna soyayya da shi har ta yi ƙarfi. Kenan ya fara fushi da ni akan gantalalliyar yarinyar kenan." Badiya ta ce, "Hasina, ki bar duk wannan ki ji damuwata don ta fi taki. Hasina, lecturer ɗin nan dai ya turo iyayensa 'yan kwanakin da suka wuce, an kawo kuɗi har an sa ranar bikinsa da Mira. Ina can bici ban san abin da ke faruwa ba. Wallahi Hasina, kullum da san mutumin nan nake kwana, nake tashi, nake yini, saboda shi na mai da hankali akan nursing science har nake coping. Wai gashi yanzu cousin ɗita yake shirin aure ba ni ba, alhalin ni na fara kula da shi a department ɗin kafin ya ma mutum tambaya ɗaya ya mun uku a aji. Na shiga uku, wallahi ji nake kamar zuciyata za ta buga in huta. Rabona da abinci tun jiya da safe Hasina." Sai kuma ta fashe da kuka sosai. Hasina ta riƙe haɓa cike da mamaki ta ce, "Ikon Allah. To ke garin ya aka yi kika bari har suke soyayya, har suka fara son juna bayan kina son shi? Me yasa baki taka mata birki ba tunda kin ce tana shakkar ki sosai?" Badiya ta ce, "To wallahi daga ita har shi munafukai ne. Ni ban ma taɓa ganin munafukai irinsu ba. Ko kallon juna ba za ki ga suna yi a department ɗin ba. Ita ma ko kallon inda yake ba ta yi. Kai ya sha koranta idan ta latti zuwa ajinsa, sannan bai taɓa yi mata tambaya a aji ba. Kin san idan lecturer na ji da ɗalibi, za ki ga yana yawan yi masa tambaya a aji. To amma gaba ɗaya ɗaliban yake yi wa tambaya banda ita. Wallahi ba za ki taɓa cewa akwai abu a tsakaninsa da Mira ba. Komin abinki in har dai ba shegen lura da ke gare ki ba. Kamar Asma'u, don ita ta fara ankarar da ni. Kin san tana da asma ɗin ƙarya ita Mira. To ranar nan sai ta yi pretending asma ɗinta ya tashi a aji, wai an goge ƙura kusa da ita. Kuma lectures ɗinsa muke yi. Kar ki so ki ga yadda ya bata kula sosai. Lecture gaba ɗaya ba mu da ba mu yi ba kenan a kanta. Ya kai ta ofis ɗin shi ya duba ta har ya bata magani. Shi da baya sake ma 'yan mata fuska. Wasu ɗaliban ma sun ce shi ya mayar da ita gida ranar. To bayan haka kuma ni ban sake ganin ya kalli inda take ba a department balle ya mata magana. Ko sunanta ban taɓa ji ya kira ba. Hasina, ba ki ga yadda nake karatu a kan wannan gayen ba, tsabar sansa da nake kuma don in burge shi. Duk wani littafin kwas ɗinsa sai Sai da na takura aka takura aka siya min a gida. Tambaya kuwa idan ya yi aji, ina ɗaya daga cikin masu ba shi amsa. Ni ban taɓa sanin ina da ƙwaƙwalwa ba sai da na yi arba da mutumin nan. Ƙoƙarin da ya ga nake yi ne ya sa fa ya fara kula da ni a department ɗin lokacin muna level 2 zangon farko. Hasina da ke danna dariyarta ta ce, "Ta yaya ya fara kula da ke?" Badiya ta ce, "Kamar idan ya tambaya sai ki ga yana kallo na ko zan ba da amsa, tunda ina yawan ba shi amsa duk tambayoyin shi. A haka dai ranar bayan ya yi tambaya na ba da amsa, ya tambayi sunana a gaban kowa da kowa a ajin. Kawai sai ta fashe da kuka saboda wani abu da ya tsaya mata a maƙogwaro. Hasina ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To ke tun daga sannan ba za ki takura ba, ki yi amfani da damar da kika samu?" Badiya dai ta kasa cewa komai sai kuka. Hasina ta ce, "To ita kuwa cousin ɗin taki ta yaya har suka fara soyayya ba ki sani ba?" Badiya na share idonta ta ce, "Shi ne har yau nake son sani. Dan yadda kika san gunki haka take a aji, ba mm ba mm. Bayan haka ma clique ɗin nata ma ƙauyawa ne, 'yan ghetto waɗanda da ƙyar ake biya musu kuɗin makaranta a shekara. Haka za ki gansu da hijabi zumbula-zumbula kamar wata 'yar ƙauyen Waratallawa. Wata ƙawarta a department ana kiranta Hamida. To haka za ki gansu dai sun samu kujera can bayan aji sun zauna ba mm ba mm sai 'yan idanuwa kamar mayu. Ni kuma dama a gaba nake zama duk ranar da muke da lectures ɗin shi, kin ga dole ya san ni ko ba na amsa masa tambaya, balle ni kaɗai ce mace mai ba shi amsa a kaf ajin." Hasina ta ce, "To daga tambayar sunan naki ba abin da ya sake shiga tsakaninku?" Badiya ta ce, "Wa ya ce miki? Ai duk inda muka haɗu a makaranta na gaishe shi, to haka za ki ji ya ce, 'Ya kike Badiya?' Kaf matan department ɗinmu babu sunan wacce yake kira kai tsaye sai ni. Ke kya ce shi ya raɗa min sunan. Har fa haushi na wasu 'yan matan suka fara ji a department saboda yadda yake amsa min gaisuwa." Hasina ta ce, "Ni kwa son so in ji yadda suka fara soyayya da cousin ɗin naki." Badiya ta share hawayen da yake tsaya mata ta ce, "Ƙila na yarda na zauna, da na yarda na zauna a gidansu kamar yadda Ammi take takura min, da zan fahimci wani abu. Amma ni rainin hankalin Mahir da Usman ne ba na so, bari ma Usman ɗin nan. Shi ya sa na ƙi zaman gidan, shi dama Umar ba ruwansa." Hasina ta ce, "Kin ga mu tashi mu tafi gidan su Zaliya, ba za ta rasa shawarar da za ta bada ba. Ni kam gaskiya ban san me zan ce ba, dama dai ba a kai kuɗin ba ne. Amma wannan ai zancen ya yi nisa." Badiya ta miƙe ta ce, "To tashi mu tafi don Allah." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah zuwa anjima za ku ji mu ɗauke da ci gaban.